ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Aka ce za a yi biki na gani na faɗa, aka kashe kuɗi, aka yi komai. Sai da ya je ranar da ta tare yana buɗe sai ga tsohuwa ce ta haura shekara 90. Yaya kake gani? To haka duniya take, duk wanda yake neman ta haka. Ƙwarai kuwa. Haka ga Ubangiji suna ta yake cewa Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu shi ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Kaga wannan sifa sai ka same ta. Ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. In dai kafiri ne to ba zai samu sararawa tare da su, amma ruhama'u bainahum masu jin kan juna ne, ba sa jin haushin juna, ba sa rufe juna. Duk wanda suka ga yana aikin alheri za su dinga addu'a ta bayan fage, Allah ka sa ya ɗore a kai, kar ya zame a hanya, Allah sa ya mutu a kai. Sannan wannan alherin nasa Allah ka fantsama shi shiga cikin jama'a. In sun ga yana mugun aiki za su koma gefe suna addu'a, Allah kar ka bar shi ya mutu a kai, Allah kar ka bar ta sanadinsa wannan sharrin ya yaɗu. Shine ruhama ubainu, jin kai suke. Mun je Yarmuka inda aka yi wannan faɗan gawurtacce, aka karye Rum ta karye gabaki ɗaya. Kwazazzabo ne, gurare ne masu tudu, sun yi gine-gine, technologyn su a wane irin na yanzu. Yaƙi ka tattar. Akwai wanda aka yi an yi masa rauni zai mutu, ɗan uwansa ya zo da salka ta ruwa sai buga ta haka, sai ya ji, sai ya buɗe baki a zuba masa. Kafin ya zuba masa sai ya ji wanda aka yi wa rauni irinsa na kusa da shi, sai ya ji numfashinsa, sai san ashe bai mutu ba, sai rufe nasa bakin ba zai sha ba, wancan za a ba. Shi ma da aka zo aka kaɗa masa ya buɗe, sai ji na kusa da shi ya yi numfashi, shi ma sai ya rufe bakinsa. Sannan ya tafi gurin wancan, yana zuwa wannan ɗin sai ya tara ya rasu, ya dawo wannan sai tara shi ma ya rasu, wannan duk ba su sha ruwan ba. Kowane ya fifita matsala ɗan uwansa kan tasa. Yanzu kana so ka gane mu je ka bakin inda motoci suke tsayawa, ka ga mace ta zo da 'ya'yanta uku huɗu, sai ta yi awa 3 ba ta shiga motar ba, duk ƙarfafa aka bubbuge ta a shiga, ba mai kula da ita ce yara a taimake ta. Wace al'umma ce wannan? Wace yarda Allah mutane suke nema da wannan? Sai ka zama da irin wannan siffar ruhama'u bainahum, sannan rufin asiri. Man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Yau ka abin da kake yi baka ankara wani sai koma ya ɗauka, sai ga ya sake ka, ya harba abin a duniya. Ina satara musulman. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Sai ka dubi wannan, sai ka miƙa wuya, baka da anya cin abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi. To yau dai in ƙare maka magana, in ka lura sosai, yau Allah ya zama sakan hand. Duk abin da ita so, ka je ka auna mutane ka ji. An sauka daga program, ka san kwamfuta, masananta sun ce duk abin da baka sa mata ba system ba za ta ɗauka ba. To mutanen yanzu ba su da system ne Allah mafi yawa. Da mu da iyaye suka taso komai addu'a ana mai da shi ga Allah, amma ban da yanzu. Yanzu duk abin da ya taso mai tsauri, in jama'a suka taru wani zai ce ai addu'a ko a koma ga Allah, sai ce an san wani a je guri kaza, a je guri kaza. To ina al'umma za ta tafi da wannan? Allah ya zama sakan hand, sai an rasa yadda za a yi sannan koma gurinsa.
Amma shi tun da yake laman ja wa lamar jaminhu illa ilaihi, to dole hakan za a yi kuma sai ya karɓa. Amma dai ba a kyauta ba kuma ba a da kima a gurinsa. To haka ake yi. Ka duba sahabbanin ruwanullahi alaihi, wato su Tabukan nan ɗauka za ka yi tafiya ake irin tamunan doron ƙasa nahiyar wallahi duk in ka je Gauran Dutse sai ka ɗauka wani ɗan jiɓaci, duwatsu ne masu nisa ana tafiya, wani gurin sai ka kau da kanka ana Allahumma sallim, Allahumma sallim. Wala ka suka dinga shiga da dawaki da raƙuma da ƙafa, ka tadda kwazazzabo haka za su tafiyar ita kanta hawa kan wannan a sauka a yi tafiyar kilomita 500,000. In ka je gurin abin da kake buƙata a baka ruwa ka sha, maka shimfiɗa ka kwanta, to wanda za ka tarar ranka yake nema shi za ka bigi in buga. Haka suka yi su 3,000. Annabi sai ya tura Mu'uta. Annabi alaihi salamu ya aiki Alharis ibn Umair al-Asdi, ya tura shi wurin shugaban Busra, inda wannan Buhaira ya ba baffan Annabi alaihi salamu shawara a da shi gida yana ƙarami. To sarkin ya ce a kai masa takarda. Sai Shurahabilu ibn Amr al-Ghassani ya kama jaka da Annabi sai sare wuyansa. Sai Annabi alaihi salamu bai masa daɗi ba, sai kiran Zaid ibn Harisa, shi ga tuta na baka, ka je ka yaƙe su, in ka yi shahada Ja'far ibn Abi Talib ya karɓa, in ya shahada Abdullah ibn Rawaha ya karɓa, in ya shahada musulmi su zaɓo ni. Su 3,000 suka tafi. Sai suka je wani guri Ma'an, tsakaninsa da ita Mu'uta ya kai kilomita 150, ya wuce Amman da wajen kilomita 150. Suna zuwa nan suka sauka, sai labari ya zo musu cewa shi Imperator na Rum shi kaɗai ya fito da mutum 100,000. Ƙabilar Gaɗafani da Azdu da waye su kuma sun haɗa masa mutum 100,000. Nawa kenan? Mutum 200,000. Sabai suka ji wannan sai da suka kwambi suna tattaunawa. Suka ce to sai a aika Madina a ga Annabi alaihi inda ya tura mu gafa abin da yake ciki, zai turo mana da ƙarin mutane ko kuma zai yanke wani hukunci. Sai wala ɗan Rawaha ta ce me ya kai mu ga wannan? Turo mu fa'i, me muke nema? Shahada, ga ta nan ruwa-ruwa. Suka ce aika ga ra'ayin ɗauka shi kenan. Haka suka tafi. Inda za ku ga hotuna ba za mu inda ake wannan ɗauki ba daɗin mun shiga haƙura. Haka suka je suka tunkari mutum 200,000, su 3,000 kawai. Haka aka dinka ɗauki ba daɗi. Shi Zaid bin Harisa radiyallahu ya yi shahada, shi mun je har kabarin inda aka binne shi. Sannan Ja'faru shi ma ya karɓa, yayi abin da zai shi ma ya shahada radiyallahu anhu. Sannan Abdullahi dan Rawaha ta ya karɓa, shi ma ya shahada. To sannan aka naɗa Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu. To shine ya kawo ƙarshen abin suka fito. To wannan ya firgita dukkan ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashen mutum 3,000. Rum ɗin da ake takama da ita da girɗa-girɗa da sojoji masu waye sun je sun yi wannan yaƙin, mutum 12 kawai aka yi wa shahada a cikinsu, kuma suka yi musu mummunar ɓanna suka fito lafiya. To yadda Allah ba haka kurin a sanga muƙiyaci kurin mutum yanzu da ake cewa komai kaka sha wahala, yana haka suka yi wannan abin wani lale. To kuma ba su ƙara ba da mamaki ba sai da Annabi alaihi ya bar duniya. Dan saharar da Khalid Iketa da za mu je ai fasa muka yi, saboda in ka je riga kamar sai an baka wata, mota ka sai an ajiye ta sai wata daban. Sahara ce ga ta nan uwa uwa, Ƙura na tashi da sauransu. Wani ce to in aka je akwai communication gadget na in wani abu ya faru za a sanar. To ita duk wanda ya shiga sahara, in dai ya fara shiga, to zai saddakar cewa in kaga ya fita kawai sai dogon kwana, ba wanda zai shiga sahara zai tsammaci zai fita. Amma daga Iraki Khalid aka ce ya baro ita Sham, haka yake to nasa. A tarihin ce babu sahara mai girmanta, bakin giran gurin za ka gaishe, amma ka yi keta ta. Ya zo ya ce in Allah kamar gobe za ku gani, ya kuma zo. Shi ne aka ja kai wani yaƙin aka gama, kuma da irin abin da suke da shi, wane yana jagoranci a cire shi a naɗa wani, kuma ya biyayya ga wanda aka naɗa, babu jin ƙaiƙayi tare da shi, babu nan kufurci ko makirci ko masa zagon ƙasa, addu'a ike masa, kuma yana wanda ya cire shin addu'a ta Allah saka masa da alheri. Haka suka yi wannan abu. Amin. Wannan shine da suka je suka yi musu wannan suka kashe, sun kashe ya kai mutum 120,000 a Yarmouk. Shugaban Rum ɗin sai da ya tambaya, wai da wa kuka yaƙi? Mutane ne kuwa? Ya ce mutane ne irinmu. Ya ce irinmu. To wa ya fi yawa? Mu ko su? Sai mun fi su yawa ninkin ba ninkin. To ya haka ta faru? So ne ce ai masu tsaye da sallah ne da daddare azumi, ai da daddare sallah da rana azumi. Kullum suna al'amur bil ma'ruf wa nahyi anil munkari, su ce ai kaza mai kyau ne, kaza ba shi da kyau a bari. Sannan suna adalci a tsakaninsu, adalci suke a tsakaninsu, babu wanda yake zalunci. Yanzu in ka lura a duk halittar Allah waye fi shari? A'a, duk abin da Allah halitta waye muƙura a shari? Iblis. Amma da iba Abu Hurairah radiyallahu anhu sirrin ayatul kursi in ya zo bacci, mai annabi alaihi sai gaskiya ya faɗa, to shine adalci. Ita gaskiya ba ruwanta daga ina ta fito, ita zaman kanta take. In ta fito daga muƙiyi gaskiya ce, in ta zo daga masoyi gaskiya ce. Rashin gaskiya in ya fito daga muƙiyi rashin gaskiya ne, in ya fito daga masoyi rashin gaskiya ne. To musulmi aka haka suke. To don haka ya ce wannan ba za su taɓa karewa ba. Ko ba abin da zai gyara mutanen yau, wallahi sai abin da ya gyara wayancan. Kuma abu biyu ne ya gyara su: al-yaqinu wa zuhudu. Yaqini, suna da tabbas akan abin da Allah ya ko annabi alaihi ba mai ja, duk abin da ya ce zai samu sun yadda. Ba wanda zai zo a ce za a ba da kuɗi ya dinga noke-noke. Su da sun ga ka fara narka kuɗinka sai su tashi a guji, za ka kai mu ka baro ka cinye mu a lahira. Amma yanzu in mutum aka zo wani ya ba da kuɗi ce a ya hutar da mu. Yuminuna bil gaibi, da kansa suke, kuma ma razaqnahum yunfiquna. To an samu wannan yaƙini, sai kuma gudun duniya, ba ɗauke ta a bakin komai ba. Kawai wato kasuwa ce da aka zo a zuba jari, amma lahira za a ɗauka. So daga ba sa amince mata. Sannan kwaɗa gwangwama ce ta kwaɗa gwangwama, tsohuwa ce kwaɗagon kwaɗagon, sai muƙamuƙai. Eh, mutum ne yake son aure, sai aka ce masa ga amarya, amma a rufe take. Ya je aka tsabga masa sadaki, aka ce sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, dai ya gama. Aka ce za a yi biki na gani na faɗa, aka kashe kuɗi, aka yi komai. Sai da ya je ranar da ta tare yana buɗe sai ga tsohuwa ce ta haura shekara 90. Yaya kake gani? To haka duniya take, duk wanda yake neman ta haka take, shirmansa yake. Ta tsufa, ta lalace, sandan bara wani sai zama da yanzu ita ake sandan bara wani. Duniya ke sandan bara wani.
Na'am? Sandan bara wani a duniya haka ake mata kirari, sandan bara wani. Kowa wani zaka barwa shi ma ya karɓa. Shi ne. Ka zo ka ga inda take, ka ga wannan wane ya tafi, wane ya gama, wane ya tafi, wane ya gama. Rawar 'yan mata, ko ce in ta zo ta taka in ta gama sai ta koma baya. Yanzu duk unguwanni in ka je, in ka bi a hankali sai ga duk wanda ka sani babu su. Sai wura kaɗan. To gurin da yake da wannan yaushe za ka sare masa sanda? Sannan ka ga mace kyakkyawa wacce ta yi karkara. Karkara. Hausa ce ai. In aka ce wance ta yi karkara, wato a zamanin take kan ganiyarta ta ƙuruciya, duk wani mai mulki da duk wani attajiri ba shi da buri banda ya aure ta, karta ake a kanta da wanda suka isa. Amma in rayuwar ta yi tsawo, in aka ce ta taɓa kyau, jikoki sai su da ce raha ake. Abin ya tafi. Mutumin da za ka ji ana yi masa kirarewa na ƙarfi da iyawa, ya zai zama? Namu mu ba ku manta shi ba, in zai tsallaka wannan titin, in zai tsallaka titin nan can, mota tun daga nan sai ta kai 'yan bahel ana jira kafin ya tsallaka, amma da ƙarfi da iyawa ne. Taka ƙasa, in an zo haƙan kabari shi kaɗai cikin mintuna ya gama. Amma yau da gobe da ta zo sai da ya dawo haka. Mutumin da in ya taho daga cikin Sabon Gari biyo ta nan, da an ce ya fusata gudu, har 'yan sanda gudu ake. In yi daki jaki, take nan zai fasa kinsa ya mutu. In ya zaga ya sai kan yi dubu hurwa ya doke ta sai ta kare. Amma yara zuwa su samu tsintsiyarsa yanzu su girgiza, su girgiza, girgiza shi sai ya haka. Sai ya shu, yabu ta tafi. To gurin da yake wannan in aka barka baka mutu ma haka zai mai da kai, yaushe zaka sai tsaye da rayuwarka akan wannan gurin? To shine abin da mutane suke ciki yanzu. Su wayancan na farko sun gane haka take, naka ba sai da sun bi ta ba, sai suka yi abin da ya kamata su yi, su shuka su, su girba a lahira, su ta abin da ya kamata su yi a ita, saboda lokaci ne. Shikenan. Amin. To abin da zai gyara na yanzu sai wannan, sai shi. Amin. Assalamu alaikum.
Na ce